Assalamu alaikum masoya Annabi Muhammadu. Yau ga ɗaurin baki saboda manzon Allah na yankan shakku. Wasu suka ce rufa baki, wasu suka ce ɗaurin baki, mu muka ce kuma kama baki. Albarka Annabi, duk wanda ya gwada sai Allah ya biya masa buƙata. Wannan ba guru ba ne, ba ɗaura shi ake ba. Zuba shi ake a cikin baki a kwana da shi. Kuma in Allah ya yarda, idan ka gwada sai ka samu biyan buƙata, bai da wahala, abu ɗaya ne. Shine ganyen kalgo, ma'ana langaɓin kalgo wanda bai buɗe baki ba, 'yan ƙananan nan, 'yan mutsu-mutsun nan. Shi ake cirowa ƙwaya bakwai. In ka ciro ƙwaya bakwai, sai ka zuba shi a cikin bakinka, sai ka tattauna. Idan ka gama komai za ka kwanta bacci, sai ka zuba shi a cikin bakinka, sai ka tattauna shi, sai ka bar shi a bakin. Ba a haɗewa, a bakin naka zai kwana. Da safe sai ka tofar da shi, sai ka wanke bakinka. Gobe ma haka za ka yi, jibi ma haka za ka yi, tsawon kwana 7. Lokacin da ka tashi da safe, idan aka gama kwana bakwan nan, kuma langaban kalban guda bakwai, ma'ana ganyen shi rufaffen nan wanda bai buɗe baki ba, a lokacin da ka cika kwana bakwan nan, kullum kana yin haka nan, duk wanda ka san za ka je gurin shi ka anshi wani abu kai tsaye, dan Allah ka tafi. Billahi lazi, albarkan manzan Allah sai ya baka wannan abun, ko uban wa ɗaure mai gindi. Kuma idan kana da buƙatuwar, kamar misali yayi nisa ne da kai, kana so ka kira shi ta waya, dan Allah kana tofarwa, in dai kai na ƙarshen nan, daga waya ka kira shi. Albarkan manzan Allah sai ya saurare ka, kuma sai buƙatar ka ta biya in Allah ya yarda. Na ba da saboda Annabi Muhammadu. Duk na Annabi mun sharing domin al'umma su ƙaru da wannan sirrin. Ka azalimi ya yadda ya gwada wannan, kan munafiki ya gwada wannan. Amma mata da san cewa, kamar misali ta wa mijinta wani laifi, tana jin tsoro kuma yana gab da zai dawo, tana so kuma ta gyara wannan laifin, ta san ba ta daidai ba, ta je ta gwada wannan. In Allah ya yarda, Allah zai hana shi mata wulakanci. Haka yaron da ya sanya wa mahaifinsa laifi, haka wanda ya sanya wa mai gidansa laifi, shi ma in yi wannan Allah zai biya masa buƙata. Wanda yake so ya anshi kuɗi bashi kuma ya je ya kasuwa da su, Ubangiji sai ya hore masa, shi ma in yi wannan Allah zai biya mai buƙata. Wanda yake so kuma kuɗin nasa ne aka riƙe, yake so idan ya je a bashi haƙƙinsa ne, amma an riƙe masa an hana sa, daga badawa rance ko kuma daga badawa aro, an hana sa, ko kuma an yi kasuwa ne da shi abin ya ƙi ci ya ƙi cinyewa, alfarman manzon Allah in ya je za a bashi in dai akwai wannan kuɗin. Da izinin Allah, da izinin Allah, da izinin Allah. Ba ni ke yi ba, Allah ne mai yi. Amma in an gwada, Allah zai sa biyan buƙata a cikin alfarman manzon Allah. Ba za a kunyata ba in Allah ya yarda. Ina ma kowa da kowa fatan alkhairi daga almajirin kwalifan fada Jibiya. Ina faɗa ma jama'ar da ke yawan damuna da kira a WhatsApp, bana so. Suke kawowa ina rufe WhatsApp ɗina wani lokaci. Da ka buɗe WhatsApp a dame ka da kira, ba daɗi haka. Ina so idan za ka kira ni sai mun yi chatting da kai, voice note nake ba tafi rubutu nake ba. Sai mun yi chatting da kai, ka tabbatar ni ne, na ji me zan maka, wani uzuri ya kawo ka wurina. Sannan idan da damar kana son wani abu ne zaka siya a guna, na faɗa ma kuɗinsa. Sannan sai kai video call da ni kaga in ni ne ko in ba ni ba ne. Kada a yaudare ka tura ma bidiyo na ko hoto na ko magana ta a matsayin ni ne. A ko da ka kira ni ka tambaye ni ƙarfe nawa yanzu a video call in faɗa ma, ko kai magana in maida ma amsa, shine ya tabbata ni ne. Amma ba a kara maka waya a ma a cuce ka da hoto na ba. Ku kiyaye da wannan. Sannan ina ba mutane haƙuri da cewa namba ta guda ɗaya ce ta WhatsApp, ba a kira na ni, ba za ka ba ni namba ka ce in kira ma wani in kira shi ba. Na, saboda mi ana yaudaran mutane da sunana. Ba wajen na isa ba ne, inna izzatullah izza ta Allah ce. Eh, amma ni almajiri ne, almajirin almajirai ma, amma dai a kiyaye da wannan. Namba ta WhatsApp kaɗai banda kira. Akwai ta akan profile ɗina. Sannan zan ƙara faɗa muku domin kada wani yaudare ku da namba shi akan Facebook ko akan wani guri. 090 36 88 6757, 09036886757. Wannan ita ce namba ta, ita ce namba da zaka yi magana a WhatsApp ka same ni. Amma ka sani, in dai game da sirrin da na ba da ne ka zo ka tambaye ni, ban da lokacin baka amsa, ba wannan aikin nake ba. Idan magana ce ta ka ce min ba ka gane kaza ba, ka yi haƙuri, wata ran zaka gane. In magana ce ta ka ce kana son in taimaka ma da abu kaza, ka je ka duba cikin profile ɗina. Ba sai ka dame ni ba, ka bani da jama'an da nake ji da su, wanda suka bani ayyuka da yawa, in ji da su, su ma su ji da ni, in samu in sallamo wayannan. Ban da lokacin da zaka zo ka ce min kana tambaya akan kaza akan kaza. Duk cutar da aka fiye yawan tambaya ta a comment ina dubawa, kuma in Allah da ina zuwa in yi bidiyo akan ta. Amma magana ta ka zo ka dame ni a WhatsApp bai taso ba. In ma ka san baka da kuɗin da zan ma aiki, ko ba wani abu zaka siya a gurina ba, kakka ɗauki namba ta, kakka ma ka kira ni, kakka neme ni. Shine magana ta gaskiya.
Saboda ba zai yiwu ba kai da baka da ko sisi, ga wanda yake son ya biya ni in masa aikinsa, ka zo ka dame ni da cewa in ma abu kaza. Kaman adalci. Duk abin da zaka tambaya daga ɓangare na akwai a cikin profile ɗina na ɗora a TikTok, akwai akan Facebook. In ka duba zaka samu albarkan manzon Allah, kuma insha Allah sai ka samu biyan buƙata. Amma daga gurin Allah mabuwayi. Wani bai biya ma wani buƙata sai Allah ya so buƙata take biya. Amma akwai sula, akwai sula. Wannan abin da na ba da, jama'a mu ji tsoron Allah. Na bayar dan Allah, dan Annabi Muhammadu. Kar ka je ka cuci wani da wannan. Ban taba ba tun da nake a rayuwata in je gurin wani mutum in ce mai bani kuɗi. Tun da nake a duniya, ya ɗau kuɗin shi ya bani da zumman na haɗi mai wani asiri in cuce shi, bana haka nan. Ban kuma taɓa yi ba. In akwai shi kuma bana son ya rufa min asiri. Wanda kuma duk ya zo guri na, idan harka ne na magani, zan ɗauka in ba, kuma zan faɗa maka ba ni ke biyan buƙata ba, Allah ne mai yi. In na baka buƙatar ka ta biya, kar ka ce wai yankan wuƙa ne ni na yi maka kayi ji daɗi waye waye da sauransu. Ka kamba ma ni, ka banni. In gaskiya ta za ta fitar da ni. In yana da gaskiya, Allah shi zai bayyana ta. In ban da gaskiya, Allah shi zai bayyanar da haka. Yau da gobe kayan Allah ce. Ina muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu da sayyidina Rasulullahi. Wannan mujarraban ne. Sannan maganin fitsarin kwance, na ga ana tambaya ta akai, kaucin sabara barbarta, kaucin sabara. Wallahi duk wanda ya magani da shi akan maganin fitsarin kwance sai ya sami biyan buƙata, alfarman manzon Allah. Saboda akan samun da yawan mutane, a ga mutum babban mutum na fitsarin kwance ko babban yarinya ana gaba da za a yi mata aure, a rasa yin ta za a yi da wannan matsala, tana da matsala ta fitsarin kwance. A nemo kaucin sabara a daka ya zama gari, a tankaɗe, a zuba mata a buta, a zuba mata wani a kofi. In za ta kwanta bacci ta sha. In za ta yi fitsari kuma, bayan ta yi fitsari ta yi kama ruwa da wannan kaucin sabara, kuma sannan ta, ko in namiji ne shi ma kama ruwan zai yi, kuma sannan ya riƙa sha. Albarkan manzon Allah. Wannan idan yaro ne ya kwana 7 ya isa, idan babba ne ya sati 2, in Allah ya yarda sai ya samu lafiya da izinin Allah. Ina muku fatan alkhairi masoyana. Allah ya bar mu da sayyidina Rasulullahi. Ina faɗa muku akwai account ɗina a cikin Facebook, amma idan kai searching sai ka rasa gane wai wane ne account ɗina ma original akan Facebook. Wani akwai sirrikan da zan ba da a can bana badawa ana, amma in kai searching sai ka rasa gane ina account ɗin nawa, saboda account ɗin sun yi yawa wanda aka buɗe. To ta inda za ka gane nawa, ka duba da number da ke kan account ɗina na TikTok da number da ke kan wannan Facebook ɗin, za ka ga duk you are all the same. To wannan Facebook ɗin nawa ne. Ko da wani ne ya ɗora da shi ya sa wannan number tawa, inda ya sa number nan tawa ba matsala. In ka ɗauka duk magana za ka yi da ni za ka samu. Sannan kuma Facebook ɗina yana da mutum 200,000 ne da wani abu, followers 200,000 ne da wani abu akan Facebook. Sannan akan TikTok ina da account biyu, ina da mai 200,000, ina da mai 1.5 million akan Facebook, akan wasu, akan TikTok. To kaga kenan duk inda zaka duba zaka kuma wannan number ce. Da kayi searching Halifan Fada Jibiya a TikTok, kaga ba ga mai miliyan 1 ba da wani abu, kaga ba ga mai 200,000 ba da wani abu, account ɗina ba ne ba. Kuma za ka ga lambar duka iri ɗaya ce. Idan kuma ka je kan Facebook kai searching ɗin sunana, za ka ga lambar ita ma ita ce ta kan wannan TikTok ɗin. Idan har ba ka ga mai mutum 200,000 ba da wani abu, shi ma akan Facebook, ba account ɗina ba ne ba. Kuma za ka ga lambar iri ɗaya ce. Ine muku fatan alkhairi. Allah ya ba mu da manzon Allah. Amin sharing dan Annabi, saboda jama'a su ƙaru da wannan sirrin. Allah ya ba mu da sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.